Ciwon haihuwa da isa man kafin na haihu jini ya tsinke a jikina ake zuba har ƙarfe 2 na dare. To garin nan ba mota, aka rasa yadda za a yi da ni. To dole sai mijina na ifita ije wani gari na ana ce mar Majiya. A daren na ije samo mota, aka zo aka kai ni asibiti. Kamun mu je asibiti misalin 3 na dare yayi, jini na har ya fara hawa. Nan ƙarshe likita izo kaina ice jininki ya fara hawa kuma dole sai an miki aiki. To kamun a mun wannan aiki yaron har ya rasu, ni ma na galabaita dan ban san ma lokacin da aka kai ni ɗakin tiyata ba.
Misalin ƙarfe 4 ne na safe na gamu da larurar, kuma ba a kai ni ba he misalin ƙarfe 2 na yamma. Ba mota a garinmu, ba mai mahin, sai a amalanke aka kai ni bakin titi. Lokacin ma ban san an kai ni bakin titin ba, ina cikin shan wahala. Ba haifi yarinyar ba he misalin ƙarfe 10 aka haife ta na dare.
Babban makasudin sayan mota nan da fara rashin wannan kwalta ta hanyar nan. To he ne he wannan abu na Baba Buhari sai gashi ya shigo mana. Aka ce to ga yadda za mu yi, ni ma na kira mata wakilai yan uwana, muka zauna muka yi wannan bayani akan sayan mota. A wata ɗaya na farko da muka fara yi, mun tara naira 1,000 a cikin Baddo. Muka koma wata na biyu aka bamu, sai muka tara naira 1,000. Shine akalla ba a ƙasar ba muka tara naira kuɗi naira 800,000. To kuma muna da wata ƙungiya ta samari a Badda a Wambai a 'yan takalma a Kano. To shine su ma suka haɗo naira 200,000 tasu gudunmawa suka kawo. Aka hana wannan kuɗi ya zama miliyan 1. Shine aka je aka siyo wannan mota. Shine yanzu ba mu ba, ƙauyuka ma ta musu amfani.
A mota aka kai ni, amma da kafin a kai ni, da kafin motar ta zo sai dai a amalanke a je, amma a mota aka kai ni.
Yadda ake zuba mai muna yi ne akan karo karo. Shi mijin da aka ɗauki matar mara lafiya zai kawo naira 2,000 zai bayar. Shi za a ɗauki naira 1,000 a sai mai. Shi direban da zai ja motar za a ce ya ba da kuɗin cefanen gidansa naira 500. Kuma 500 ita ce za a je a sa ta a kota kwana, za a je ajiye saboda tasowar lalacewar wannan mota.